Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kashi na 35. Zabura ta da nufin ture sa, tana waro ido sosai waje. Jin wai ashe duk ya ji mai ta faɗa ɗazun. Amma yanda ya naɗe ta a jikin nasa ya sa bai ko motsa ba. A karon farko ya sakar mata siririyar dariya cikin kunnenta da cizon sa da haƙori. Ƙara ta saki kaɗan, duk da ba wani zafi na a zo a gani ta ji a cizon ba. Ni dai wallahi ka tashi ka fita yaya, ka je ka ƙarata da matarka. Ni duk abin da na faɗa iya laɓɓa ne, kai ma kuma ka sani. Rufe rufe bakin nata da nashi tare da ƙara matse ta gam, ya fara mata wani salo da ya nema zuƙe numfashinta gaba ɗaya. Ta ji ajiyar zuciya tamkar mai shirin shiɗewa. Salo ne da bai taɓa kwatanta shi ga wata ba ma. Tun tana da zarrar yin yunƙuri har ya ci galaba a kanta. Ta koma masa laƙwas, sai dai ta kasa mai da martani, sai ma jikinta da ke tsima. Yaya please, Allah wasa nake mata. Ta faɗa a wahale tana janye bakinta da ya sassauta riƙewa a nasa. Gani yana neman sake cafkowa, ta tura kanta cikin ƙirjinsa ta kanannaɗe sa. Murmushi ya saki da mata zobe da hannayensa. Fusgar da ƙaramar iska yayi da ɗaura bakinsa kan kunnenta. Cikin wata irin kasalalliyar murya mai ɗaukar aman sauti daga bututun gudun jininta zuwa ƙahon zuciya, ya fara fidda aman sauti. Haba autar mata, ki ji tausayin yayanki mana. Ki ba sa dama ya tabbatar miki ke wace ce a aikace. Ko kina buƙatar sai na je ƙasa ne bayan kin gama min ɗaurin da wata ƴa mace bata taɓa yi ma namiji ba? Kasancewar da yaren Mali yake maganar, babu shiri ta ɗago ruɗaɗɗun idanunta a dalilin jin furucinsa. Cikin tsakiyar ido suke kallon juna na kusan mintuna 2, daga ita har shi tsima jikinsu yake, kowa da abin da ke masa suke kai kawo a zuciya. Lips ɗinta suka shiga motsawa kamar za ta yi magana, amma sai ya hana hakan ta hanyar haɗe goshinsu waje guda. Baya buƙatar bata wani space a wannan gaɓar, dan ya tabbatar hakan zai iya zame masa kuskure wajen tsayuwar amsar ɗumbin tambayoyin da ya hanga cikin idonta da bakinta. Duk da a zaune suke, gangar jikinsu ta kasa ɗaukar su. Dole ya kai kwance da ita, jikinsa na matuƙar rawa da tsima, irin na an daɗe ba a haɗu ba. Daɗin daɗawa kuma ango yake. A yau zai sake zuwa irin duniyar da ba zai taɓa mantawa da ita ba, duk da a wancan gaɓar shi ma ɗin ya jigatu. Ya kuma wahala kasancewar na farko a gare sa. A yanzu kam sai dai ya zama malamin wasu inda ana koyarwa a aji. Ya matuƙar rikita hankalin Anam da wani sabon salo. Ta shiga ruɗani irin wanda baka iya bambance fari da baƙi sam. Ita yanzu ba Anam ɗin Abi da Mami ba ce, wata sabuwar Anam ce a wata duniya da hasashe bai taɓa kai ta ba ko da a lissafin hange. Ita ba Anam ɗin da ta ɗauka alwashin jiran cikar watanni 3 ba ne na barin gidan yayanta. Ita ba Anam ba ce da ke tuna da yayan MM take tare. Ita ba Anam ɗin da ke tuna bayan ita akwai wata mata tare da shi ba ce. Ita ba Anam ɗin da ke buƙatar ɗimbin amsoshin tambayoyinta daga gare sa ba ce. Ita ba da yawa da ba za ta iya tunawa ba a karan kanta balle wani tsarinta ko burinta. Tuni ya jima da raba ta da rigar kamar yadda ya raba kansa da tasa rigar shi ma. Ya naɗe su a cikin bargo tare da murginawa da su tsakiyar gadon. A daidai gaɓar da Anam ta dawo hayyacinta kenan, don a yanzu an ɗauki wani layi ne da ya sa ta zaburowa a razane. Ta ƙwalla ƙara da ƙanƙame sa jikinta na rawa ta fara son ture sa cikin magiya da roƙo. Da gaske baya jin ta, sai dai rufewar idon tasa ba ta hana shi fara ambaton addu'ar da manzon Allah ya horar da mu karantawa yayin ziyartar juna. Sosai jikinta ke ɓari, tana sakin wani irin nishin kuka mai ban tausayi, irin na wanda ya matuƙar galabaita da jigatuwa. Muryarta ta yi dashewar da ba a iya jin wani furuci daga bakinta. A hankali ya murgino gare ta, a jikinsa ya maida ta ya rungume. Lallashinta yake son ya yi, hawayenta yake son tsaidawa, amma ya kasa. Ƙara tsima jikinsa yake yi da wani irin karsashi da zuciya ce kaɗai mai ajiye da waɗannan kundin sirrin, ba wai gangar jiki ko kalaman kan harshe ba. Ba shi da wani zaɓi face sake matse ta a cikin jikin nashi. Yana mai jujjuya mata kansa, duk da a cikin ɗan hasken da suke na lab ba zai wadatar da idaniyar da yake da yaƙinin a rufe take iya ganin sa ba. Allah ya miki albarka. Ya iya furtawa da ƙyar kuma a fusge, yana sake matse ta tamkar ya tsaga fatar jikinsa kawai ya tura ta ya huta. Tsawon lokaci ya kasa yanke shawarar abin yi na gaba. Ita kuwa tana faman ci gaba da juya kanta da ke a ƙirjinsa, leɓɓanta na motsawa a hankali. Alamar akwai abin da take faɗa da ba a ji. Hawayenta masu ɗumi da zafi na ci gaba da sauka a ƙirjinsa, kai ka ce za ta iya ƙarar da su ne a wannan dare baki ɗaya. Jin kamar jikinta ya saki ya saka zuciyarsa harbawa da ƙarfi. Babu shiri ya miƙa hannu ya kunna fitilar ɗakin. Sosai firgici ya bayyana akan fuskarsa. Ya canza ya ɗaura akan hancinta, da gaske ba ta numfashi. Zuciyarsa ta yi wani uban tsalle tamkar za ta fito waje. Kansa ya dafe da cije lips ɗinsa da ƙarfi yana ambaton sunan Allah.
Sai kuma ya shimfiɗe ta saman filo ya fara lalaban abin da zai suturta jikinsa. Rigarsa ya samo da ƙyar a can ƙasa. Bai ko saka botunan daidai ba, ya sauka zuwa gefen gadon. Ruwan da ya shigo da shi ya ɓalle murfi ya zuba a tafin hannunsa. Ya shafa mata a fuskarta da ke jage-jage da hawaye. Babu alamar za ta kawo numfashi. Ruwan ya gumtsa ya fesa mata a fuska. Gaba ɗayanta ta zaburo tare da jan numfashi mai ƙarfi. Da zafin nama ya tallabo ta ta koma cikin tafin hannunsa. "Juwariya," ya faɗa cikin sarƙewar harshe. Jin bata amsa ba, kamar ma ta ƙara koma masa lakab. Ya sake girgiza mata kai ta hanyar riƙe haɓarta da sake kiran sunanta cikin nutsuwa. "Ke, ke Juwairiya, ke." Siririn kuka ta sakar masa, murya a ɗashe ta ce, "Zafi, wayyo mamina." Ta furta da ƙyar da buɗe idanunta kaɗan, sai kuma ta maida ta rufe kan tana juyawa kaɗan kaɗan. "Ya Allah, Allah," ya faɗa da sake girgiza ta, sai kuma ya manna ta da ƙirjinsa ya ƙanƙame, ya kama hannunta ya fara murza tafin cikin kulawa. Wani bahagon numfashi ta fusga, azabar zafi na ƙara ratsa ta, sai dai ba ta da ƙarfin ko da ƙanƙame sa balle gane a halin rayuwa take ko mutuwa. Ya sa Anam na da raki, sannan akwai ƙarancin ƙwarin zuciya na ɗaukar wahala a tattare da ita, saboda yanayin rayuwar da ta tashi. Ita ɗin 'yar gata ce, renon madara da biskit da chocolate. Ba ta taɓa fuskantar makamanciyar wahala irin wannan ba a rayuwarta. Abin da ta sani kawai ta ci ta sha ta tafi makaranta. Ko da ya kama ta yi wani aiki ma ba mai yawa ba ne da zai tabbatar mata da ana wahala a duniya. Gashi kuma ya san bai zo mata da sauƙi ba. Sakamakon tunaninsa shekarunta za su iya ɗauka. Bai san abin ba a shekarun yake ba. Dan ƙarfin zuciya da juriyar ɗaukar wahala babu ruwanta da shekaru. Sabon ragwanci da raki ya ƙara ɓarkewa a toilet yayin da yake taimaka mata wajen samun nutsuwa, don ya fahimci wannan ita ce maslaha ta farko da ya kamata ya bata agaji da ita. Kuka take masa sosai, irin wanda ya fi na farko, dan a ɗazun wahala ta hana ta yin kukan. Yanzu kam sai ta samu damar ɓarje guminta wajen yin sa fiye da abin da take ji. Rashin ƙarfin jiki ya tilasta ta sallama masa dole yana jujjuya ta a yanda yake so cikin ruwan zafin. Ko ba komai ta ɗan yi sassauci, sai dai hawayenta sun gagara tsayawa don su kaɗai ne abin da take iya yi wajen nuna irin raɗaɗin da take ji daga labaitar da rayuwarta da ya yi. A cikin ruwan ya bar wata ya fito ya kintsa gadon ta hanyar canza bedsheet, sannan ya koma falo ya koma fito da ita. Har cikin rai tausayi take bashi, duk da ya fahimci rakin ta ne gaba-gaba wajen sake girmama narkewar tata. Ko ma dai menene, ai shi ya takalo ma kansa tunda ya san hali. Tun yana hasashen za ta yi haƙuri ta yi shiru, sai saɓanin haka ya biyo baya. Nan ko ƙiri-ƙiri ta hana su barci sai gabanin asuba da ɓarawon ya ci galaba a kansu. Kansa ya girgiza kawai don bai taɓa sanin darin yarinyar nan da rikicinta ya kai faɗin haka ba sai a yau. Rashin barcin da wuri ya jawo masu makara. Bai fara tashin ta ba sai da ya idar da tasu sallar. Abin da yake gudun ma kuwa ya faru, don rikice masa ta fara yi da kuka wiwi. Haka kawai yake jin nauyi da kunyar shi kansa, domin ya san dai magana ta ƙare. Tunda a daren jiya ta gama ganin ƙarshen girmansa, duk da matsayin ƙanwa take da take da shi a gare sa. Da farko ya lallaɓa ta har ta yi sallah. Ganin fa bata san zuru ba, ya rumtse ido cike da borin kunya. Ya ɓalɓalle ta da masifar da bata kai ciki ba. Nan da ƙarfin hali yake yin ta kawai. "Ki ishe ni fa da kuka. Idan baki rufa min bakin ki da kukan banzan nan ba, Allah ya galgala ki zan yi da safen nan. Dan na fahimci kukan naki ma har da rashin ƙoshin dalilin yin sa." Kukan ta sake fashe masa da shi, tana duƙunƙune kanta cikin bargo. Da hatta muryarsa razani take saka mata a zuciya. Tsoronsa take ji mai girma da tsananin shakkarsa. Ta ci gaba da hawayenta ba tare da barin sautin kukan na fita ba. Sai dai yana jin yadda take ja da shakar ajiyar zuciya, tamkar za ta shiɗe. Tashi ya fita, mintuna kaɗan sai gashi da kofin shayi. Ya san halin butsutsunta. Da haka ya ɗaure fuska cikin bada umarni ya ce, "Tashi." Duk yadda ta so zama da kyau domin shakkarsa ta gagara hakan. Dole sai jingina ta yi da jikinsa, zuciyarsa na raya masa akwai matsala kenan. Da kansa ya bata tea ɗin nan, tana sha da ƙyar. Ko rabi bata yi ba, ta ce ta ƙoshi. Bai bar ta ba har sai da ta ƙara sha, ya bata paracetamol don jikinta akwai zazzaɓi. Kwanciya da saka ta jikinsa yana shafa bayanta, sai kuma ya sumbaci kanta da ke a ƙirjinsa da ƙara rungume ta da kyau. Cikin lallashi ya fara magana a kunnenta. "Kukan ya isa haka to, mai tsadar tsada? Ko kina so a dinga kiran ki raguwa ne? Jarumar mace ba ta irin wannan rakin da kike yi ai. Bakin ki tab da tsiwa, amma sai ragwantaka." Kukan ta sake fashe masa da shi da son ture sa a jikinta, amma ba ta da ƙarfi. Ya murmushi da sake sumbatar kanta. "Oh, ashe kina da sauran ƙarfi ma na wani zauna kallon ki. Bara na sake komawa kai ko zan ƙara farauto bebi na uku. Dan insha Allahu jiya dai na samar da biyu. Da za ki yi tukuici da su."
Hannunta take ɗagawa da ƙyar tana kai masa ƙananan duka, ya fara ‘yar dariya da ƙoƙarin riƙe hannayen nata. Duk yanda ya so su koma barci hakan ya gagara. Dan ƙorafinta na zafi da raki ya gagara tsayawa. Ga zazzaɓi mai zafi da ke ƙara rufe ta bayan sauka ya kama ta yayi tun da ta sha magani. Dole ya tashi zaune da ita a cikinsa yana ƙoƙarin son su haɗa ido amma ta ƙi yarda. Bai damu da hakan ba don ya san kunya dole ce. Shi kansa wani nauyi yake ji amma yana ta ƙoƙarin ganin ya fuske abinsa. Faɗa min, me matsalar ki kuma, Nurina? Shiru ta kasa ba shi amsa sai ƙoƙarin son kau da kanta kuma take yaƙi bata yaƙi bata dama. Dole ta buɗe baki murya ta a ɗashe irin ta wanda ya ci kuka ya more. Nan ko fita ba ta yi da kyau. Ina jin zafi mai raɗaɗi, don Allah ka kira min mami ko ka kai ni wajenta. A ran sai ce ko ɗaya a ciki ba za ki samu ba. A zahiri kam wayar sai ɗauka zuciyarsa na masa kai kawo akan wa ya dace ya kira. Har ya dialing lambar Dr. Jamal sai kuma ya katse. Text message ya tura masa, mintuna kaɗan kuwa sai ga kiransa. Kamar ba zai ɗauka ba sai kuma ya ɗaga da miƙewa ya fice a ɗakin. Malam, ba kira na nace kai ba, nurse da ka aminta da ita nace ka tura min. Dr. Jamal ya murmushi da shafa kai daga can. Oh to, ai ko asibitin ban fita ba. Shi yasa nace bara na kira ka don ji waye babu lafiya. Jim na wasu 'yan sakanni sai kuma ya fuskar da huci a hankali ya furta, Juwairiya. Ayya, Allah ya bata lafiya. Me zai hana kai ta asibiti kawai sai mu haɗu? Dan gaskiya iya hasashe na ban san wace nurse zan tura maka ba. In dai irin wadda na san zaka buƙata ce. Amma Dr. Bilkisu na tabbatar ta iso yanzu. Za ta kulawa da ita da sanin matsalarta. Kai tsaye in ma mu ne baka son mu duba maka ita, kai ka sani. Ya ba shi amsa a taƙaice da yanke wayar daga can. Dr. Jamal ya yar dariya da ajiye wayar ƙasan zuciyarsa na masa kai kawo. Amma yana turewa don ya yi alƙawarin mantawa da ita. Zai ci gaba da mata kallo ne kawai irin na ƙanwa kuma matar amininsa insha Allahu. Shawarar Jamal ta masa, don haka ya taimaka wa Anam da ke ta hawaye har yanzu ta shirya. Shi ma dai a gurguje ya yi nasa shirin. Duk yanda ya so ta taku daga bedroom zuwa waje ta kasa. Ko bedroom ɗin ma ta kasa iya ƙarasa fitowa. Zafi kawai take ambata tana hawaye. Gashi duk ta langwaɓe masa kamar mara ƙashi a jiki. Dole ya ɗauke ta gaba ɗayanta ya fito. Ran ta fes ta tashi yau kamar yadda ta kwanta sakamakon jin ƙwarin gwiwa daga sirrin su Anty Safara. Gaba ɗaya cikin yaƙini da imanin maganin da suka bata ya yi aiki take. Tana idar da sallah cike da karsashi ta shiga kicin da kanta. Ta haɗa breakfast, hakan ba ƙaramin mamaki ya ba maman Abu ba. Sai dai bata iya cewa komai ba dan ta fahimci uwar ɗakin nata tana a farin ciki ne. Ta san kuma yana da nasaba ne da abin da ta ga tana yi jiya. Sai ta ji ina ma za ta fahimce ta kuma ta isa ta bata shawara akan abin da take kallo ba komai ba. Ta ji sanda sa Anty Safara ke tabbatar mata maganin mata ne suka bata, ita kuma ta aminta da hakan saboda bata da ilimin bambancewa. Ta sani Faɗuwa na da rawar kai da ɗagawa, don duk wanda ya kwana ya tashi a gidansu ya san ita ɗin boss ce, musamman akan 'yan aiki. To amma kuma duk da kasancewarta haka ɗin, bata taɓa tunanin ganinta da wani mugun hali da ya zarta waɗannan ɗin ba. Tana ji a ranta kuma da wani zai fahimtar da ita abin da su Anty Malika suka bata na da bambanci da maganin mata, ƙila ba za ta yi amfani da shi ba duk da bata san zuciyarta ba dai. Tana aikin gyaran sashen nata, ita kuma tana haɗa breakfast mai rai da lafiya a kuma nutse, don dama dai shiriritarta da son jiki ke hana ta yin ɗin a yanda ya kamata, ba wai don bata iya ba. Cikin ƙanƙanin lokaci ƙamshi ya gauraye ko ina, cike da nishaɗi ta kammala ta koma bedroom ta gyara jikinta. A yau za ta kawo duk wani iskanci da jiji da kan Anam a gidan nan. Don babban burinta ta gaba ta barta da mijinta salin alin. Ƙarfe 8 da wasu 'yan mintuna ta nufi sashensa don ta san ya tashi zuwa yanzu. Shi ba ma ma'abocin barcin safe ba ne ba ma, amma a yanzu tun da yana gida ba aiki zai fita ba, ta san ko yaya zai ɗan kwanta. Fitowar Faɗuwa ya yi daidai da fitowarsa ɗauke da Anam daga sashenta. Babu shiri ta ja birki, ƙirjinta na dukan tara tara, ba ma uku ba. Shi sam bai ma ganta ba. Don hankalinsa gaba ɗaya ya tafi ne ga kallon Anam yana murmushi. Saboda tsokanar ta yake akan raguwa ce ita, tana tuttura masa baki da kauda fuskar ta gefe. Anam ɗin kam sarai ta ganta, duk da halin take ciki hakan bai hana ta ganin wannan wata dama bace ba. A da ta ƙi yarda ta riƙe sa, a yanzu kam sai ta saƙalo hannayenta a wuyansa duk biyu tana sake sakin kuka ta cusa kanta a ƙirjinsa. Shi ko da bai san dalilin yin hakan ba sai ya ɗan manna mata kiss a goshi da sakin siririyar dariya. A hankali yake taku har zuwa wajen motar tasa. Ya dire ta ƙasa tare da jingina ta da motar. Ina zuwa. Ya faɗa yana barin wajen, bata ce komai ba, sai dai idanunta na satar kallon sashen da Faduwa take bin su da kallo. Har yanzu kamar a birkice take. Da sauri Faduwa ta yi baya, alamar ba ta buƙatar ya ganta. Shi ma da yake Allah ya sa hankalinsa ba wajen yake ba, sai bai lura da ita ba, ya wuce yanzu ma. Mintuna da ba su fi uku ba, ya sake fitowa hannunsa da kiɗin motarsa.
Sake wucewa yi abinsa ba tare da yanzu ɗin ma ya ganta ba ɗin. A gaban idonta ya sake ɗaukar Anam ya saka a mota. Shi ma ya shiga suka fice daga gidan. Ta yi baya kamar za ta faɗi, amma maman Abu da ita ma komai ya faru akan idonta ta riƙo ta. Hajiya, don Allah ki kwantar da hankalinki. Maman Abu ta faɗa muryar ta cike da damuwa ita ma. Da taimakon ta Faɗuwa ta koma ciki ta ɗauko mata ruwa, amma sai ta hankaɗar da shi ya zube. Wasu zafafan hawaye da sai yanzu suka samu damar fita a idanunta suka shiga rige-rigen sauka a fuskarta. Maman Abu dai bata fushi ba, ta kai zaune kusa da ƙafafunta da rare ta sake faɗin. Hajiya, don Allah kar ki ɗaga hankalinki, wannan kaɗan ne daga halin maza idan suka ƙara aure. Amma ina ga ki bincika ki ji me ke faruwa tukunna, kamar zai fi. Ko ba komai kin jefa tsuntsu ɗaya da dutse biyu. Na farko dai za ki san me ke faruwa, na biyu kuma zai ci kunyar ki idan fitar ba ta da wata babban dalili da farar safiyan nan. Amma idan na shiga hurumin da ba nawa ba, ki yi haƙuri. Idanu Faduwa ta sake rintsewa da ƙarfi, zuciyarta na wani irin zafi da raɗaɗi. Dan tabbas abin da Sharif ya sake zuzuta zafin da ya sauka mata lokaci guda. Kishi ya rufe idonta, ta kasa ji a ranta. Wata matsala ce ta saka su fita gidan da sassafen nan, ba wai lafiya ba. Waya ta ɗauka da sauri ta fara lalaban layin Anti Safara. Bata tsaya ko gaisuwa ba ta sakar mata kuka. Subhanallahi, Faduwa, lafiya kuwa? Anti, wallahi maganin bai yi ba. Yanzu fa da safen nan ya fita ɗauke da ita, suna farin cikin su da dariya suka bar gidan nan. Alhalin jiya babu wani kusancin makamancin hakan tattare da su. Anti, na shiga uku idan hankalinsa ya koma kan yarinyar nan. Jiya fa ta min alwashi in dai ya fara kasancewa da ita sai na zama 'yar kallo. Kin ga natsu, ki saurare ni Faɗuwa. A yanzu haka gani tare da anti Gwaggo Halima, kuma duk tana jinki. Dama na zo ne zan amsa saƙo da za mu je wani waje saboda ke. Sunan maman ta fara kira cikin kuka. Gwaggo Halima da tun fara bayanin Faɗuwa wutar kanta ya ɗauke, saboda shi babba duk inda yake babba sunansa. Tuni zuciyarta ta hasko mata wani abu ya shiga tsakanin Sharif da Anam kenan. Dukan ƙoƙarinsu na hana faruwar haka bai yiwu ba kenan. Ta ja numfashi. Faɗuwa, kin ga nutsu, kuka ba naki ba ne ba. Kar ki damu da mun bayanin komai. Na riga na sani domin ni na aiko su Safara wajen ki dama. Na ce ne kar su faɗa miki. Yanzu ki jira za mu kira ki, ina zuwa.